Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To a cikin labaran duniyar na yau Alhamis 6 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 za ku ji cewa wata gobara da ta tashi a wata makarantar allo ta halaka mutum 17 tare da jikata wasu 16 a jihar Zamfara. Jami'an rundunar 'yan sanda sun daƙile yunkurin satar mutane, sannan sun kama 'yan ta'adda huɗu a jihar Kwara. 'Yan bindiga sun kai hari a jihar Katsina, sannan suka sace tsohon daraktan NYSC. Kanin labaran duniyar kuka riga kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni Ibrahim Adamu Dutse. Wata mummunar gobara da ta tashi a wata makarantar allo da ke karamar hukumar Kauran Namoda ta jihar Zamfara ta halaka akalla ɗalibai 17 tare da jikata wasu 16. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa gobarar, wadda ta fara ci a daren ranar Talata, ta ɗauki sama da sa'o'i 3 kafin a samu damar shawo kanta, wadda duk da haka sai da ta haddasa babbar asara da kuma rashi mai ban tausayi. Wasu mazauna yankin sun ce gobarar ta fara ne daga wani wuri da ake ajiye katako a yankin, sannan ta bazu har zuwa cikin ɗakin karatun makarantar. Malam Aliyu Muhammad shine malamin makarantar allon, ya kuma yi wa majiyarmu ƙarin haske kamar yadda za ku ji.
Wallahi cikin dare Allah ya kawo shi tsare kusan ƙarfe 2 da kusan rabi. Wallahi tun daga yaran ne na shiga cikin gida na kwanta kaɗan, zan ma wuce da awa da kwanta ba sai an ka ce gobara. To an samu asarar rayuka ya kai mutum 17, saboda kusan musu yaro ya kai 100 wanda kwana gidan. To amma da suna ta Ubangiji Allah ya kaddara waɗansu wuto, wasu kuma sun samu ƙone, kusan yaro 16 wanda ya ƙone wanda aka kai asibiti. Saura kuma wanda da dangane guda yaro 17 wanda Allah ya ba rasuwa, su kuma sun ƙone kurin musu. Iyayen yaran an gaya musu yanzu a halin da muke ciki za a yi kula da su ne yaran, kuma waɗansu kuma su yaran su ma isuwa.
Da yake magana ta wayar tarho game da mummunar gobarar, shugaban karamar hukumar Kauran Namoda, Kwamar Manir Mu'az, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce yana kan hanyarsa domin duba halin da ake ciki kuma zai bayar da ƙarin bayanai zuwa nan gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin juyayi tare da alhini na rasa wa'annan bayan Allah almajirai masu neman ilimi na addinin Musulunci. Irin wannan lokaci akan samu irin wa'annan matsaloli na tashin gobara. To yanzu a matsayina na shugaban karamar hukuma zan isa wurin kuma zan zagaya duka wasu sauran makarantun nan domin mu ga irin matakan da za mu ɗauka da irin kiraye-kiraye ga al'umma na cewa a kula ƙwarai da gaske, mutane su guji ta da wuta da daddare domin komi yana iya aukuwa kamin wayar sahiya.
Yanzu haka dai iyalan almajiran da 'yan uwa da abokan arziki suna ci gaba da alhini kan abin da ya faru da 'yan uwan nasu. Wani jami'in ɗan sanda mai suna Dogara Akolo Moses da yake aiki a ofishin 'yan sanda na yankin Mada a jihar Nasarawa ya kawo ƙarshen rayuwarsa ta hanyar harbe kansa har lahira. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan sandan yana aiki ne a ƙaramar hukumar Nasarawa. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa jami'in ya harbe kansa da bindigar ne bayan da ya shiga wani ɗaki, sai ƙarar sautin harbin ya ɗauki hankalin abokan aikinsa, suka garzaya ɗakin inda suka same shi kwance cikin jini tare da bindiga a gefensa. Sai dai har yanzu ba a san dalilin da ya sa jami'in ya halaka kansa ba, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa Ramhan Nansel ya shaidawa majiyarmu. Ramhan ya kara da cewa rundunar na ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin abin da ya kai ga jami'in ya yanke wannan mummunan mataki a kansa. Wasu 'yan bindiga sun kai farmaki garin Tsiga da ke karamar hukumar Bakori a jihar Katsina, inda suka sace mutane da dama, ciki har da tsohon darakta janar na hukumar NYSC, Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 lokacin da 'yan bindigar suka afkawa garin, lamarin da ya jefa al'umma cikin firgici da tsananin tashin hankali. Rahotanni sun yi nuni da cewa hukumomi sun sami labarin harin, kuma jami'an tsaro na ƙoƙarin ceto mutanen da aka sace. Har yanzu ba a tabbatar da cikakken bayani game da sauran mutanen da aka yi garkuwa da su ba, yayin da ake ci gaba da bibiyar lamarin. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta daƙile yunkurin sace mutane biyu tare da cafke mutum huɗu da ake zargi da hannu a lamarin a ƙananan hukumomin Ifelodun da Baruten. Kakakin rundunar, Ajire Adeyemi, ya bayyana cewa jami'an tsaro sun cafke su ne bayan bin diddigin kiran wayar barazana da wasu mutane suka samu a Ifelodun da Ilesha Baruba, inda aka buƙaci su biya kuɗin fansa har naira miliyan 9. Bincike ya kai ga cafke Umar Sani daga jihar Neja da Ɗahiru Isyaku daga Ifelodun da kuma Tukur Muhammad da Yahaya Abdullahi, waɗanda suka amsa laifin yin barazana da ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa, yayin da aka gurfanar da su a kotu, kuma tuna aka tura su zuwa gidan gyaran hali domin ci gaba da shari'ar zuwa nan gaba. Dabbobi da gidaje sun ƙone a wata gobara da ta tashi a ƙauyen Ɗanzago da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta a jihar Kano a ranar Laraba. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce wani mai suna Abdulrahim Sha'ibu ne ya sanar mata da afkuwar lamarin da misalin ƙarfe 10:48 na safe. Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce ma'aikatan kashe gobara daga sashin Ɗanbatta sun isa wurin da gobarar ta tashi da misalin ƙarfe 11:22 na safe. A cewar Abdullahi, da farko gobarar ta laƙume wani katafaren gida na Ado Yubai mai ɗauki da ɗakuna 17 da ɓangarori tara da kuma wurin ajiyar kayayyakin abinci, shanu biyu da tumaki 36 da awaki 17 da kaji 10 da kuma rumbun ajiyar abinci 19 ne suka ƙone sakamakon mummunar gobarar. Sai dai jami'an kashe gobara sun yi nasarar ceto tumaki biyu da shanu huɗu da rumbun abinci guda biyu da sauran kayayyaki masu daraja. Abdullahi ya ci gaba da cewa daga bisani wutar ta bazu zuwa gidan wani mutum mai suna Ibrahim Mai Gariyo, inda ta lalata ɗakuna da rumbun ajiyar abinci, sannan kuma ta ƙone tumaki takwas da awaki uku. Labaran duniyar kuke sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku ci gaba da karanta wasu rubutattun labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. Tumadalla, yanzu kuma kashi na biyu na labaran duniyar zai ci gaba. A yayin da ake fuskantar matakin cin zarafi daga wata ƙasa ɗaya tilo a duniya, ƙasar Sin ta lashi takwabin ɗaukar ƙwararan matakai don kare haƙoƙi da muradanta, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar cinikayya ta ƙasar Sin, He Yongqian, ta bayyana a wannan rana ta Alhamis. Mai magana da yawun ma'aikatar, a wani taron manema labarai da aka gudanar, ta bayyana cewa kakaba ƙarin haraji da Amurka ta yi ita kaɗai ta yi matuƙar sabawa ƙa'idojin ƙungiyar kasuwanci ta duniya, wato WTO, wadda ke nunawa a fili da ra'ayi na ƙashin kai. Don haka, a cewar jami'ar ma'aikatar, yunkurin na Amurka ya yi matuƙar kawo cikas ga tsarin gudanar da ciniki a tsakanin ɓangarori daban-daban da yin kafar ungulu ga harkokin masana'antu da tsare-tsaren samar da kayayyaki a duniya da kuma ta'azzara rikicin ciniki a duniya. To a ƙarshe, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan sabuwar dokar da ta hana 'yan wasan da suka yi sauyin jinsi shiga wasannin mata. Ya bayyana cewa wannan dokar za ta kawo ƙarshen cece-kuce da ake yi kan wasannin mata tare da tabbatar da kariya ga 'yan wasa mata daga fuskantar rashin adalci. A dokar, Donald Trump na neman a dakatar da makarantu daga samun tallafin gwamnati idan suka bari 'yan wasan transgender suka taka leda a ƙungiyar mata. Haka zalika, Trump ya shirya matsawa ƙungiyar wasannin Olympic ta duniya don su sauya dokokinsu game da 'yan wasan transgender kafin gasar Olympic ta Los Angeles a shekarar 2028. Bugu da ƙari, Trump ya umarci hukumar tsaron cikin gida ta ƙasa da ta Ƙi amincewa da neman biza daga 'yan wasan da suka yi iƙirarin cewa su mata ne don shiga cikin wasannin. To labaran kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Gani Ya Kori Ji Radio Online, editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni na gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa a ci gaba da kasancewa tare da mu lafiya.